Allah Maɗaukakin Sarki ya yi halitta ne da manufa. Saboda mu cimma wannan manufa ya sa muke rayuwa. Allah ya halicci waɗansu al'ummomin a baya, kuma zai ci gaba da halittar waɗansu. Ba a kanmu aka fara ba, kuma ba a kanmu za a ƙare ba. Qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Sai gashi mu ma Allah ya kawo mu yanzu muna taka ƙasa bayan waɗansu sun taka ta, yanzu sun koma ƙarƙashi tana taka su. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun. Bayan mun gama za mu tafi. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun. Bayan mun mutu za mu tashi. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu ne kuma ya halicci duniya gaba ɗayanta da wani dalili. Wannan babban dalilin, mu Allah ya halicce mu ne ɗan Adam saboda manufofi guda uku. Dalili na farko shine saboda mu san wane ne Allah. Idan Allah bai halicce mu ba, ba za mu san shi ba. Kuma idan Allah bai halicce mu ba, ba za mu gane ƙarfin ikonsa da isarsa da ƙasaitarsa da gawurtarsa. Duk wannan ba za mu sani ba sai idan mun rayu. Da mu da abin da muke cikinta na duniya, da abin da muke ƙarƙashinsa na sama, da abin da muke kansa na ƙasa, da abin da muke gefe da gefe da shi na duwatsu da bishiyoyi da ruwa da sauran halittu, duk waɗannan Allah ya halicce su ne saboda ya nuna mana ƙarfin isarsa da kuma yawan saninsa. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mithlahun yatanazzalu al-amru bainahun lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana bakwai. Da ya halicci sammai ɗin sai ya halicce su su bakwai a cikin kwana shida. Sannan ya halicci sammai ɗin guda bakwai, ya halicci ƙasa su ma guda bakwai. Allah ya ce ya yi haka ne ba a banza ba, ba a wofi ba, ba a rashin dalili ba. Karka ɗauka sama tunda aka halicce ta kana ganin ta haka, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Farji'il basara hal tara min futur. Thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Ka ɗauka a banza aka yi haka, tunda ka zo baka ga canji ba, har ka mutu ba canji. Waɗanda suke bayanka a tarihi ba su taɓa ce sun ga canji a sama ba. Ba taɓa ganin ranar da ƙasa ta rubta da mutane ta ƙare daga baya aka sake wata ba. Tun wannan ƙasar da Allah ya ba a taɓa sake mata kwaskwarima aka canza ba. Aikin Allah baya canzawa, aikin Allah baya tawaya. Yadda Allah ya yi shi haka yake, yau khalaqa samawati wal ard, haka yake har yanzu. Babu wani abin da ɗan adam zai yi yayi ta zama, yayi ta zama, yayi ta wanzuwa a yanda aka yi shi sai ya canza. Amma sama tana nan yadda Allah ya halicce ta, bata canza ba har yau. Duk wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi haka ne domin ya nuna mana ya isa. To kuma tabbas Allah ɗin ya isa. Shine lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Idan baka gane wannan ba, to babu amfaninka a duniya. Wanda ya yi har yanzu baka gane shi ya yi ba, wanda ke yi har yau baka gane shi ke yi ba, to me kake yi? Sannan idan baka san Allah ya san komi na abin da kake yi a yau, kamar yadda ya san abin da aka yi a baya, ya san abin da za a yi a gaba, idan baka san wannan ba, to kai ma baka san kanka ba. Ka fara tambayar kanka tukun, kai ɗin ma wane ne? Kai ma baka san kanka ba, ballantana ka san manufar halittarka. Wannan duniya ɗin Allah ya yi ta ne da wannan manufar.
Domin mu san Allah ya isa, kuma mu san Allah ya sani.